Ni ƙauren nake yi, ba jam'iyya nake yi ba. Ƙauren nake bi, ba jam'iyya nake bi ba. Kuma duk wanda muka ga ya dace mu gaya ma 'yan Najeriya su zaɓa, kowace jam'iyya yake, za mu ce a zaɓe shi in ya cancanta. Ba abin da ya dame mu da jam'iyya, domin kowace jam'iyya akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. PDP nan akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. APC akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. ADC akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. To bai yiwuwa kai jam'i don wani na jam'iyyar da ba ka so. Duk inda Ƙauren Bauchi ya tafi, sarkin yaƙi na can, ƙafata ƙafar shi, ƙafata ƙafar shi, ba gudu ba ja da baya.
Muna tare da Honorable Mustapha Hussaini Karaduwa, ɗan jam'iyyar PDP kuma masoyin gwamnan Bauchi a Bala Muhammad. Mustapha Karaduwa, barka da ziyartar DW Hausa.
Malam Jani, barka ka dai kuma barka da ƙoƙari.
Ba da jima wannan ba, ubangidanka a siyasance, gwamnan jihar Bauchi a Bala Muhammad, ana ta raɗe raɗin zai sauya sheƙa, wasu ma su ce ya sauya, duk da dai gwamnati ko kuma wani jami'in gwamnatin shi ya fito ya musanta wannan batun sauya sheƙa ɗin zuwa jam'iyyar APC. Ya gaskiyar lamarin sauya shekar ainihin shi gwamna Bala take ne? Shin zai sauya shekar ne ko dai yana na har yanzu a PDP ɗin shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jani, kamar da kake faɗi haka mu ma muke gani cewa mai daraja gwamna Ƙauren daular Usmaniya zai canza sheƙa zuwa wata jam'iyya. A canza sheƙa kamawa yake, kuma canza jam'iyya kamawa yake. Duk wanda ke Najeriya ya san irin ƙarnin da muka shiga a jam'iyyar PDP ta al'umma, PDP ta talaka, PDP ta gaskiya, wadda an tarwatsa ta da gangan, an kuma karya ta da gangan saboda son zuciya. So ba za mu zo mu kuma mu bari mai girma gwamna ya zauna ya giyar ruwa ba. Al'umma ta yana so nai, masoya ne na tare da shi, kuma kullum masoya ne abin da suke so ya yi musu mafita, domin duk jam'iyyar da gwamna zai je ba jam'iyyar za su yi ba, shi dai mai daraja gwamna za su yi, domin ai ƙauren ake yi ba jam'iyya ba. Shi yasa har yanzu ina gaya ma abin da ni na sani, na san mai girma gwamna jam'iyyar APC, ADC ta neme shi, inda aka naɗa kwamitin aka zo nan jihar Bauchi. A washe gari aka sake kuma naɗa kwamitin daga Abuja da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da sauran ministoci, aka zo aka samu mai daraja gwamna. To amma shi abin da yake ya ƙi yadda ya kai kowace jam'iyya shi da ra'ayin kai ne, sai da ra'ayin al'umma. Shi yasa tun daga wannan lokaci kwamitin yake naɗawa daban-daban na al'umma, saboda mi kada a shiga haƙƙin al'umma. Ina ganin ko a jiya mai girma gwamna tun daga ƙarfe 8 na dare har ƙarfe 3 na dare, wallahi tallahi ba wanda ya koma gidan shi, ana nan ana mitin, kowa na faɗin ra'ayin shi da abin da ake son a yi. Don kuwa haka shi yasa muke girgiza ma Bala Muhammad, ba yana yi don ra'ayin kanshi ba, ba yana yi don ƙashin kanshi ba, yana yi don al'ummar jihar Bauchi, domin mahita ga jihar Bauchi. Ya samu bambanci da sauran gwamnonin da muka ga sun ruga sun afka jam'iyya, waɗanda su suka kai kansu ma sun rige rigegeniya ma suke yi, amma shi kaga ya tsaya cikin tsanaki, ya yi abin da duk gwamnonin nan ba su yi ba. Shi yasa ya yi daraja, ya yi mutunci, ya yi kima ga idon duniya, ya yi kima ga idon al'umma. Amma dole ne mu akan mu mafita, saboda ita wannan jam'iyya ta PDP ta gaskiya an rusa ta, wadda ta rage jam'iyya kawai ta PDP ita ce ta APC.
Honorable Mustapha, ta tabbata kenan idan misali kila gwamnan Bauchi Kaura ya koma da misali kila idan ya yanke shawara da kuma abin da ka ce talakawan jihar Bauchi sun ba da shawara aka ce a koma Bauchi, a koma jam'iyyar APC, sarkin yaƙi zai ci gaba da tallata jam'iyyar APC kenan, watakila hada ma tsohon ubangidanka gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan da shi ma tuni ya riga ya koma jam'iyyar ta APC.
To, idan mai girma gwamna ya canza jam'iyya ko wace iri, don ni ban ci APC sai wadda al'umma suka yanke hukunci, ko wace ya koma. To daga wannan lokaci na tashi daga sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, na koma sarkin yaƙin ƙauren daular Usmaniya. Domin ni ba jam'iyya nake yi ba, ba APC nake ba, a'a, mutum nake a jam'iyya. Abu na biyu, ni da ma ban faɗa da gwamnatin jihar Zamfara, kuma kamar da ka faɗi mai gidana har gobe yana nan matsayin shi mai gidana. Abin da ya kawo mana bambanci na cewar ba a saka ma waɗanda suka yi gwagwarmaya ba irin mu, shi ya kawo mana matsaloli da gwamnatin jihar Zamfara. Amma mu ba faɗa muke da ita ba. A Jani, kullum ina faɗi, siyasa ba ta da maƙiyi na dindindin, ba ta da masoyi na dindindin. Shi yasa ake son ka riƙa ragowa, kakka kama miyagun kalamai ga jam'iyya ko da kana faɗa da wani a jam'iyya.
Tun nan da nake faɗa da gwamnatin jihar Zamfara, ban taɓa suka PDP na ce kaza ko jarfa ko in ja mata bala'i ba. Kuma tun sanda nake faɗa da APC, ban taɓa ce ma APC kaza ko in ja mata masifa ba, sai dai in faɗa da mutanen da nake faɗa da su a ciki. So haka ni ko da mai girma gwamna ya koma APC, ina nan sarkin yaƙin ƙauren daular Usmaniya. Idan ya koma ADC, ina nan sarkin yaƙin daular Usman, ƙauren daular Usmaniya. Domin ni ƙauren nake yi, ba jam'iyya nake yi ba. Ƙauren nake bi, ba jam'iyya nake bi ba. Kuma duk wanda muka ga ya dace mu gaya ma 'yan Najeriya su zaɓa, kowace jam'iyya yake, za mu ce a zaɓe shi in ya cancanta. Ba abin da ya dame mu da jam'iyya, domin kowace jam'iyya akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. PDP nan akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. APC akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. ADC akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. To bai yiwuwa kai jam'i don wannan jam'iyyar da ba ka so ka ce duk mutanen banza ne. A ADC wallahi akwai mutanen kirki, a APC wallahi akwai mutanen kirki waɗanda ni sarkin yaƙi ina baƙin cikin su a yi zaɓe su faɗi kujerunsu. Ni sarkin yaƙi ina baƙin cikin in ji wani mugun abu ya same su. Duk haka mu siyasar mu muna yin ta ne don al'umma, muna yin ta don cincinta. Ka cincinta mu bi ka, baka cincinta ba za mu bi ka ba. Shine gaskiya magana, Jami.
Wai wace shekara ne aka naɗa ka wannan sarkin yaƙin jam'iyyar PDP ɗin?
Na zama sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a lokacin da aka zo a mai girma waziri ya fito takara wannan zaɓe da muka yi a na jajirce a nan jihar Katsina, ba dare ba rana, ban gidan rediyo, ban gidan TV, ina tallata muradin jam'iyyar PDP da muradin irin su Yakubu Lado, su Dr. Mustapha Inuwa, su Ciro Matazo, da shi kai nai mai girma wazirin Adamawa ya ba da rayuwata akan haka ya cancanta. Masu gidaje na suka ce mun yi maka sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya. Amma dai kamar yadda na faɗa ne, siyasa ina yin ta don mutum ba don jam'iyya ba. Ai ko a jihar Katsina akwai waɗanda zan yi a ADC, akwai waɗanda zan tallata a APC. Ni ba jam'iyya guda nake dunkulewa in yi sarba ba ne in sar, saboda ni ba maha ba ne, ni ba gatari ba ne. Ina kallon cincinta, ni kawa al'ummarka, ni ka kyautata ma yankinka, wani taimako ka kawo ma al'ummarka. Haka kawai in zo in ce a zaɓe ka alhali baka zama mutane alheri ba, ko an zaɓe ka ka zama marowaci, baka da amfani ga al'umma, kuma in dawo in tallata ka da wace fuska? Amma mu kowace jam'iyya kake, idan kana da amfani ga al'umma za mu tallata ka. Don haka duk inda Ƙauran Bauchi ya tafi, sarkin yaƙi na can, ƙafata ƙafashi, ƙafata ƙafashi, ba gudu ba ja da baya.
Yanzu ƙarshe, wani sako gare ka ga ainihin talakawan Najeriya?
To, saƙon da ke gare ni ga talakawan Najeriya, ba abin da nake so gare su wanda ya kasance su riƙa mana addu'o'i, Ubangiji Allah ka ba ƙasar na zaman lafiya. Don duk wannan ihu da muke yi, idan babu zaman lafiya ya zama na banza. Ba a siyasa babu zaman lafiya, ba a zaɓe ba zaman lafiya, ba ka kasuwanci ba zaman lafiya. To su yi addu'a, Allah ka ba jihohin nan namu zaman lafiya don Muhammadu Rasulullahi. Saƙo na biyu, su wa kansu ƙiyamar laili. Wallahi duk wanda bai haɗa kuɗai ba, wallahi sai kuɗai ya haɗe shi. Su wa kansu ƙiyamar laili, su wa kansu mahita. Sun ga halin da ake ciki, sun ga yanayin da ake ciki, su tsaya wurin zaɓe, kar su yi jam'iyya. Kan wanda ya jam'iyya, mutum za a yi, cincinta za a bi, su ɗauki cincinta, su ɗauki mutum. Idan suka yi jam'iyya suna ruwa, amma in suka yi mutum suna tudu. Wannan shine shawarar da nake ba talakan Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.